إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته وأهل بيته وسلم. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا، وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان، واجعلنا من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Bayan haka, ‘yan uwa musulmi, da Allah mai girma da ɗaukaka bisa rahamarsa ya tara mu a wannan babban gari Dutse, hedikwatar jihar Jigawa a Najeriya, ina mana gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Ya inganta a wani hadisi, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana cewa: yushiku an tada'a alaikumul umamu kama tatada'a al'akalatu ala qas'atiha. فقالوا: آمن قلة نحن يومئذ يا رسول الله؟ قال: بل أنتم يومئذ كثير، ولكنكم غثاء كغثاء السيل. ولينزعن الله المهابة في صدور عدوكم منكم، وليقذفن الله الوهن في قلوبكم. فقالوا: وما الوهن يا رسول الله؟ قال: حب الدنيا وكراهية الموت. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wannan hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa nan gaba kaɗan ba da daɗewa ba, nan gaba kaɗan ɗin nan wajen shekara 1430 manzon Allah ya faɗi wannan maganar. Ya ce nan gaba kaɗan taron al'ummomin kafirai za su yi diran mikiya a kanku, su yi kace-kace da ku, su cinye ku, su gama da ku, su yi maku abin da yara ke kira kifa ɗaya ƙwala. Sai wani ya ce, ya Rasulallah, lokacin da za su yi mana haka, amin ƙillatin nahnu yawma idhin ya Rasulallah? Lokacin mu al'ummar musulmi ba mu da yawa ne? Ƙala bal. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mas'alar ba ta rashin yawa ba ce, walakinnakum gutha'un ka gutha'i saili, sai dai yawan ku zai zama irin yawan tarkacen nan ne da mamakon ruwa yake ebowa. Idan za a yi mamakon ruwa, ka zo magudanar ruwa, za ka iske magudanar ruwan nan ta ebo leda da tarkace da ɓawon rake da tsohon batir da tsumma. To idan aka zo wata sarƙaƙiya, sai ruwan ya wuce, sai wa'innan tarkacen su tsaya. To wa'innan tarkacen haka al'ummar musulmi za su kasance a ƙarshen zamani. Ga yawa, amma yawansu ba sa iya kare makansu wulakanci. Ga yawa, ba sa son juna. Ga yawa, hasada da ƙiyayya da cin mutuncin juna ya shiga tsakaninsu. Alhali wannan addini, Annabi Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yana cewa wala ta hasadu, wala ta bagadu, wala ta najashu, wala yabi ba'dukum ala bai'i ba'din. Al-muslimu akhul muslim la yadhlimuhu wala yahdhiluhu wala yahqiruhu. Attaqwa ha huna, attaqwa ha huna, attaqwa ha huna. Bihasbi imri'in min ash-sharri an yahqira akhahu al-muslim. Kulli al-muslim ala al-muslim haramun damuhu wa maluhu wa irduhu. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kada ku riƙa yi ma juna hasada, kada ku riƙa ƙiyayya da juna, kada wani ya ciniki akan cinikin ɗan uwansa, kada wani mutum ya yi wani abu wanda zai ɓata mutuncin ɗan uwansa musulmi. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, ya ce kuma kullil muslim alal muslim haramun damuhu, da jinin musulmi da mutuncin musulmi da dukiyar musulmi haramun ne gare ka kai musulmi. Kuma kar ka wulaƙanta ɗan uwanka musulmi, kakka ci mutuncinsa, kakka aibanta shi. Ya inganta a lokacin da manzon Allah ya tsaya a Arfa yana wa'azi yana nasiha, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wai wace rana ce wannan? Sahabbai suka ce muka yi shiru har muna zaton kila manzon Allah zai ambaci ranar da wata rana wadda yake ba mu santa ba. Manzon Allah ya ce ashe yau ba ranar Arfa ba ce? Suka ce bala ya Rasulallah. Wani wata ne wannan? Suka ce muka yi shiru muna zaton kila manzon Allah ya ambaci watan da wani suna wanda ba mu sani ba. Manzon Allah ya ce ashe ba Zulhijja ba ne? Suka ce bala ya Rasulallah. Manzon Allah ya sake cewa wani gari ne wannan? Suka ce muka yi shiru muna zaton kila ya ambace shi da wani suna wanda ba mu sani ba. Manzon Allah ya ce alaisa bi baladillahi haram? Qulna bala ya Rasulallah. Qala fa inna dima'akum wa amwalakum wa a'radukum haramun alaikum ka hurmatu yawmikum hadha fi shaharikum hadha fi baladikum hadha. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kamar yadda Allah ya haramta yaƙi a wannan watan, ya haramta yaƙi a wannan ranar, ya haramta wannan watan, to haka jininku da dukiyarku da mutuncinku haramun ne a tsakaninku, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce walakinnakum gutha'un ka gutha'i saili. Al'ummar musulmi ga yawa yawan yashi ba suminti, domin duk yawan yashi in ba suminti ba zai gini ba. Do da zaran wannan ya faru, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma sai Allah ya zare kwarjinin da kuke da shi a idan wa'inda ba musulmi ba. Sai a zare kwarjinin, sai kuma Allah ya jefa maku tsoron wa'inda yake ba musulmi ba. Manzon Allah yana faɗin haka ya ce domin asabakumul wahanu, rauni ne ya same ku. Wani ya ce wamal wahanu ya Rasulallah, menene raunin ya manzon Allah? Sai manzon Allah ya ce hubbud duniya wa karahiyatul maut, hubbud duniya wa karahiyatul maut, hubbud duniya wa karahiyatul maut. San duniya da jin tsoron mutuwa, san duniya da jin tsoron mutuwa su ne musibun da suka lulluɓe al'ummar musulmi, abubuwa ya lalace. A ƙarshe ina makaina wasiya da ku cewa mu al'ummar musulmi mu riƙe abubuwan nan guda huɗu, mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu haɗa kai, mu so junanmu, mu yaƙi miyagun ɗabi'un da suke nema su gurɓata al'ummar musulmi. A wayi gari a ce ba amana, ba gaskiya, ba cika alkawari, ba kaza, ba kaza. Mu yaƙi wa'innan miyagun ɗabi'un. Na ƙarshe, kowa daga cikinmu ya yadda duk inda ya wayi gari ya samu kanshi, ɗan sanda ne, soja ne, ɗan siyasa ne, immigration ne, custom ne, sojan sama ne, na ruwa ne, waye kowaye kai, ka yadda inda kake aiki ɗin nan kai wakilin musulunci ne da musulmi a wannan gurin. Wallahi inda za mu ɗabbaka wannan, Duk abin da muke ganin ya fi ƙarfinmu, sai mun fi ƙarfin shi. Al'ummar musulmi, kun ɗau alkawarin wannan ƙa'idar? Wanda ya ɗau alkawari tsakanin shi da Allah ya ɗaga hannu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Allah ka zama shaida ga musulmin Najeriya sun ɗau alkawari, duk inda kowa ya wayi gari ya samu kanshi, zai wakilci musulunci, zai wakilci musulmi, zai ba addinin musulunci kariya da mutuncin shi da dukiyar shi da fahimtar shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.